Magana na gaba wanda za mu yi shine kamar haka. A jiya Juma'a na tafi tare da ma'aikata waɗanda suke wakiltar mu a nan ƙasar ta Libya da muke, waɗanda suke da dama su shiga a gidan kaso domin su ɗauki hotuna ko su rubuta sunayen mutane waɗanda za a sa jirgi na OIM. In Allah ya so ya yarda, kamar yadda muka nan muka tai tare da su ma muka ga suna rubuta sunayen mutane, suna magana cewa insha Allahu ta'ala wagga Alhamis mai zuwa ma akwai jirgi wanda zai ɗaukan 'yan gidan kaso su kai su Nijar. Kun gani, waɗannan mutane ya kamata mu ci gaba da yi musu addu'a da kuma musu uzuri. Allah ya taimake su ga ƙoƙarin da suke yi, ba dan ana biyan su ne, ba dan wani abu, suna yi ne kawai suna ƙoƙari domin al'umma. Mun san abubuwa da dama da suke faruwa, sai dai rashin uzuri da muke da su mu Nijeriya muna da gaggawa sosai. Mu dawo kan maudu'in mu. Na je a gidan kaso tare da su a jiya, na ga mutane sosai. Mun shiga gida biyu waɗanda suke da 'yan kaso, ko in ce hangar ko zingo. Wurin nan zingo ne, tol ne zalla, babu wani abu, babu isasshen ruwa gare su, abinci ka bar magana shi ma babu abinci, sai bayan kwana ɗaya ne ake zuwa a kawo musu hubza. Bakina da bakin su 'yan kaso yadda muke magana. Ba zan yi bidiyo ba a wannan wurin, na ɗan ɗauki audio kaɗan, yana da minti 4. Wataƙila zan iya sa shi a TikTok ko ba zan sa shi ba, Allahu a'lam. Amma lokacin da takaru suka zo suka kewaye ni, dan déjà sun san ni da yawan su, ina zauwa suna ta rurrungume ni, Al'amin, Al'amin, a gai magana dai da sauransu, ga sanan dai irin na ji damuwa sosai a raina, na ji ba daɗi kuma na tausaya musu. Magana na gaskiya, wallahi na shiga damuwa jiya. Allah kaɗai ya san abin da na ji a raina da na je na fuskanci 'yan gidan kaso nan cikin halin da suke. Zingo guda ne zaka tarar da mutum 500, jama'a ku saurara ku jiya, mutum 500 cikin tol guda, cikin tol guda jama'a. Abinci babu, suka ce mini ruwa, ruwa da suke sha ma sako musu ruwa ake a kunna ruwa cikin hammam ne famfon yake. Hammam ciki za a shiga a yi kashi, ciki za a shiga a yi wanka, ciki za a shiga duk wani bone da za a yi mutum za ka fitar na ƙazamta, cikin hammam ne za a yi shi. Kuma cikin ita nafsanta wannan hammam dushkin nan ciki ne wannan famfon yake na ruwa shi kaɗai guda. Duk wani zingo, mun shiga zingo mai lambar 7 da kuma mai lambar 8, kowane daga cikinsu akwai mutum 500 ko sama da haka a cikinsu, da 'yan Masar da 'yan Nijar da 'yan Najeriya da duk wani ɗan ƙasar Afirka da ka sani dai da suke cikin wannan ƙasa ta Libya, wanda tsatsoi ya rutsa da shi, to yana a cikin wannan gidan kaso. Da muna magana da su suna kwatanta min cewa ruwa ma za a iya kunna musu ne awa ɗaya. Idan ka rabo ka kana da wata shisha ko abin da shafi haka, ka tara ka aje ruwa, to su ne za ka sha har gobe ta yi. Bayan gobe idan ta yi kuma sannan a sake a sako muku ruwa, saboda duk bayan wasu ɗan awa guda in aka kashe ruwan kuma sai gobe irin wannan lokaci za a sako muku ruwa. Da na tsaya na yi tunani a cikin kwakwalwata, sai na ga su waɗannan iko masu gadin wannan wuri suna tunani ne kar a ba 'yan gidan kason nan abinci su ƙoshi, kar a ba su ruwa su sha su ƙoshi, ta yadda za su samu ƙarfi har su yi tunanin su fashe wannan gida. A nawa tunani abin da na hango kenan, kuma duk wanda zai je ya lissafi ya tunanin shi, maganan ba za ta wuce irin haka ba. Shi yasa ake gallaza ma 'yan uwanmu a cikin wannan gidan kaso. Wallahi yadda suka min bayani, hubza ake kawo musu ko a kawo musu wata 'yar shinkafa nan wacce ba za ta ishi ma mutum 10 ba, a kama mutum kaza ita a ce su ci, a ci da yaso su, suna faɗa suna kuka tsakanin su, suna faɗa tsakanin su, faɗa suke yi akan abinci. Jiya ma da na je na ɗauki hakuɗi zan ba su, wani yake ce min wane kar ka ba da, cikin 'yan gidan kason ne, wallahi azim yake ce min wane, saboda duk sun sani da yawan su, suka ce Lamin kar ka ba da kuɗin nan, in ka ba da su wallahi faɗa za a yi wurin ga, saboda rigima za a yi, wanga sai ya amsa, wanga ce sai ya amsa. Saboda mi Larabawan nan idan aka zo ganin 'yan kaso aka gansu ana ɗauka kuɗi déjà ana ba su, a ba wani ɗan 10, a ba wani ɗan 5. To in aka gane ka an baka kuɗi, ba a ƙwace ba a amsha, sai a je a so abin dinar guda ana iya a saida ma shi dinar 5. Kana jin yunwa kana wahala, kaga wani ɗan asir nan, kaga wani ɗan abu ne wanda kayi watanni baka gan shi ba, ko nawa an ka ce ma zaka sai dan ka ɗan ji daɗi a cikin ranka. Ɗan sigari guda kana iya sayan shi sama da dinar guda ma. Haka suke fama a cikin gidan kaso. Wallahi ƴan uwanmu, ƙannanmu, abokanmu, yayunmu, na je na ga wani ɗan garinmu a ciki, na je na ga ƴan uwa da dama, mutane suna nan ban san yadda zan yi ba. Zakkuwa suka yi suna kakkame ni suna riƙe ni. Wani suka yi min magana suka kewaye ni suka ce wani muna so mu baka sako da al'umma, ka gaya ma 'yan Libi waɗanda suke ba a kama su ba, wallahi su tashi tsayi tsayin daka, duk matakin da za su biya wallahi su bi shi saboda su ga sun mallaki takarda. Wannan gidan da kake gani Laminu, wallahi baya da daɗin zama, kuma ni na san da bai da daɗin zama. Wallahi tun da aka buɗe muna babi tun ba muka in ka ji yadda wani masifa take tunkaro ka a cikin gidan, kuma al'umma ne a ciki, saboda mutane sun yawa suna sakkare a cikin gidan, iska ma ba sa samu. Kar kai tunanin cewa mukayyaf ko wani balarabe mai inci ma a hili bai same shi ba, balle wanda yake gidan kaso.
Furara ce aka sa musu, kuma furara ba buso musu iska ne take ba, wacce take jaye iska ne wai na warin bakunansu. Tunda idan ka yi ni da yunwa, dole hanjinka zai kwaso wannan warin naka. In kana magana bakinka wari yake fidda. To wannan warin kawai ake jayewa ana fidda musu. Amma wallahi wahala suke, suna ganin bone, suna fama da yunwa, an hana su abinci. To na wani ƙuduri da na ɗauka, nake so mu yi ƙoƙari idan za mu iyawa, babu dole sai rai ya so, babu dole sai rai ya so. Zan tambayi alfarma ga waɗanda muka tafi tare da su, a nema mini alfarma. Ina so chaque semaine, duk sati, idan Allah ya bani dama, ya bamu dama, mu zo mu yi cotisation, mu ɗan hahaɗa kuɗaɗe. Duk wanda zai iya badawa, ɗan 10 za ka bada, dinar 5 za ka bada, abin da halin ka ya yi maka za ka iya badawa. Mu sai abinci ko mu tai mata'am, mu sai kayayyakin abinci, mu je mu kai, mu bada haya, a dafa mana abin da muke so, mu kai robobi da komai, a yi na mutum 200 ko mutum 300 ko mutum 100, daidai yadda Allah ya bamu. Mu ɗauka, za mu je mu kai musu, za mu yi bidiyo lokacin da za a ba su, saboda kowa ya ga ga inda kuɗin shi ya je, taimakon da ya. Wallahi azim mutanen nan suna cikin matsala. Wallahi azim suna cikin, wani ya haukace, wani kai baka san menene zaka cewa ba. Akwai damuwa da yawa. Duk wanda kuga Allah bai kai shi wannan gidan ba, wallahi ka sani cewa ba wai wayo ne ka fi waɗancan ba, ba wai cin hanci ka ba Allah ba. Wallahi Allah ya ƙyale ka ne. Duk yadda nake maka magana, nake gaya muku cewa ga halin da suke gidan nan, wallahi azim wahalar da nake faɗa muku ba ta kai abin da take a cikin ba, saboda duk wanda ya je yake cikin wurin shine san masifar da yake tunkara a cikinta. Kenan idan za ku iyawa, muna so mu buɗe tsari wanda za mu ringa taimakawa 'yan gidan kaso da abinci duk ran Juma'a. Duk ran Juma'a ko ran Sibit ko wata rana haka, ko da rana guda guda ne, kullum dai a ce yau gashi dai 'yan uwa 'yan Nijar mun tarbata kuɗaɗe, mun sayi abinci da abin sha, mun kai ma 'yan uwanmu da suke a gidan yari. Ba dan wai mun fi su wayo ba, mu Allah ya bar mu ba. Da dama da muke a cikin wannan ƙasa ba mu da takardu. Rashin takardun mu sai ya ja muna. A ƙarƙashin wannan nake ƙara kira. Akwai wanda na tarar da shi jiya da muka je, a shekaran jiya aka kama shi, ranar mi, ranar Alhamis ne aka kama shi. Yake gaya mini cewa shi yanzu cikin halin da yake, shi baya so a kai shi Nijar. Ko alif 5 na ce zai iya bada su, zai iya magana a yi belin shi. 'Yan uwan shi, ku saurari wagga magana, tana da muhimmanci sosai. Tana da muhimmanci sosai. Ya ce mini zai iya bada kuɗi ko da alif 5 ne ko alif nawa ne, a je a ɗauka a zo a yi belin shi, a bada cin hanci a yi belin shi domin a sake shi, baya so ya je Nijar. Sai ni kada baki na dube shi, na ce amma da ce maka aka yi farko ka fidda alif 5 ka je ka yi takarda dan ka zamna lafiya, ko da Laraba sun zo za su kama ka, ka hiddo takardu ka gwada musu za su barin ka, da ba za ka yi ba. Ya yi shiru, ya yi tagumi. To wannan abin shine muke gaya muku. Wallahi da dama da nake ina magana da su, don na ba da daman su telefon ita gata sun kai kira, dan jiya sun yi ta kira na 'yan uwansu da suka ji muryoyin 'yan uwansu na ta kira. An ce musu kai ni ba can nake ba, ni ma na je dibin wasu ne na dawo. Suka yi ta kira na. Dan haka kenan abin da za mu yi muku magana, wallahi azim kuna aikin hannu, da yawan ku kuna aikin hannu, ba ma aikin wata kuke ba, kuna wai samun wata 900 ko alif dinar ba, aiki na hannu kuke yi. Kenan dan Allah ku ɗan hidda kuɗaɗe wanda kuke aiki, kuna laɓewa, kuna laɓewa, kuna laɓewa, har ka tara 'yan kuɗin ka 3,000, alif 3 kuɗin Libya sun ise su ka su yi maka fasfor, su maka igama ta wannan ƙasa ta Libya, ka zamna ka lahiya lau, duk inda kaka so ka je, baka da matsala da duk wani Balarabe. Wallahi duk kuwa ga da 'yan uwanmu suke taimako, suna ta rena muku da hankali, suna muku ƙarya, wai in kana da takarda wai kama ka za yi, ƙarya ne. Wallahi sai dai in mayaudara na waɗanda ka haɗu da su ɓarayi, kuma babu inda za su taya da kai. Sai dai in ƙwace za su maka nan su lalabe ka, su amshe ma 'yan canjin da su gani gare ka, tunda ko ina ba za a rasa mugaye ba. Amma maganan wai kana da takarda a kama ka a tai da kai, ƙarya na, sai dai in laifi ka yi. Kenan wallahi ku je ku yi takarda. Ni ina gaya muku gaskiya, ba dan ku bani kuɗi ba, ba dan wai wani ya ɗauke ni aiki ba, ba dan maganar neman suna ba, na wuce wannan zance. Maganar neman suna ku aje mana shi gehe, ba dan a ce mutum shi yake faɗi ba, tausayi ne na al'ummata cikin halin da ake. Kenan wannan shine kira na gare ku, dalilin da yasa na buɗe wannan live kenan, magana biyu. Na farko na muku bayani akan magana abin da ya shafi takarda, ta yadda za ka yi ka yi ta, ta duk matakin da za ka bi ka samu wannan takarda. Wanda bai saurari wanga live ba daga farko, zan sa bidiyo kin, zan sauko live kin ga in sa shi a cikin konti ina na YouTube. Ka je ka saurara ka ji matakin da ake biya domin ka yi passport. Wannan shine magana, dalilin da yasa na buɗe wanga live kenan, domin in muku waɗanga bayanai. Kenan in Allah ya so ya yarda, wallahi wannan gaskiya ne al'amin. To ina godiya sosai.
Barakallahu fi. Kenan in Allah ya so ya yarda, zan duba in gani cikin kwanan ga, idan Allah ya bani dama, zan yi bidiyo in aje lamba ta wadda za a ringa kira a yi magana, mutum idan yana da taimakon da zai badawa. A kai ma 'yan gidan kaso, a sai abinci a dinga kai musu har Allah ga warware musu wannan matsalar da suke fuskanta. Wannan shine magana, ban ce gobe zan yi ba ko jibi, radda Allah ya bani dama zan buɗe wannan tsari kuma zan yi bidiyo in ɗora lamba. Ba maganan mu ce za a amsa karti, maganar karti babu ta. Saboda in ka turo karti wani na iya ɗauka ta ya saye ta. Za ka iya ka turo ta, ina son mega in ɗauke ta in saye ta. Allah bai son ƙarya, amana tana da wuya. In gaya muku gaskiya, amana tana da wuya. Mutum kai watin kuɗi, za a duba ina ne kake, ga kunan ko ku biyar na ko ku 10 kuka yi niyya kuka bada dinar 5 5, dinar 10 10, abinda Allah ya walwale muku kuka yi niyya bada, ku haɗa a tura mai mota ya ce ya amsa a tattara. Ranar da duk za a dahuwa, a yi dahuwa, a lissafa ga kuɗin da aka kashe, ga kaza, a yi muku bidiyo a tura, a gwada muku, a ɗora muku sai a social media, a ɗauki wannan abinci a kai ma 'yan gidan kaso lokacin da za a basu, kuma a yi bidiyo a turo muku ku gani. Wannan shine wannan ƙudurin, in Allah ya so ya yarda ina da wannan niyya a cikin raina bi iznillahi ta'ala. Kenan mu yi ƙoƙari jama'a, mu mai da hannunmu ɗaya wuri guda, mu taimaki kanmu, mu taimaki junanmu. 'Yan uwanmu ne suna da gidan kaso, suna fama da wahalar da suke fama da ita. Wallahi abinci babu, ruwan sha suna wahala a kai, ga zahi kai. Ni ban ma sai da zan misalanta muku masifar da suke fama da ita ba. Kenan wallahi ku daure ku yi takarda. Ku daure ku yi takarda. Maganan sai an kama ka sannan ka fara kira gidanku a turo jika 100 kaza, a turo jika 100 kaza domin a yi belin ka alif 5. Wallahi ka yadda alif 3 nan naka ka je kai ma kanka takardu ka zauna lafiya, ya hi ma alkhairi. Wannan shine, barakallahu fikum, rabbi yahfazkum jami'an, ya'tikum as-sihha wal afiya. Ina godiya da shigo ku cikin wannan live da kuka kasance tare da ni, kuka saurare ni muku bayani. Wannan shine insha Allah ta'ala. Na gode sosai da lokacin ku. Idan akwai wanda yake da tambayar da zai yi, ya iya turo da rubutun tambaya, kenan sai in bashi amsa abin da yake so ya tambaye ni insha Allah ta'ala. Ba zan ɗauko mutum ba dan fira da abin da ya shafi haka. Kai rubutunka, kai tambaya ko abin da ya shafi haka, in baka amsa. Wannan shine. Tonton Abdurrahman, grand frère Umar, na gaida ka. Ina ka shiga kwana biyu? Ina nan wallahi. Ni ma ina da tambaya. Duk mai tambaya zai iya rubuto tambayar shi, ba zan ɗauko kowa ba gaskiya. Duk mai tambaya yana iya rubuto tambayar shi sai in wannan nashi insha Allah ta'ala. Kana ina ne Legas? Ina cikin Trablus nake ni. Na gode ni ma sosai. Ƙaninka daga Nigeria, Allah ya fitar da 'yan uwanmu cikin. Amin ya rabbil alamin, amin summa amin. Wallahi akwai 'yan uwa 'yan Najeriya su ma suna nan a gidan kason nan da muka je jiya, mun gan su da yawa, da 'yan Niger da 'yan kai ko ina, ko ina. Wallahi wasu ma larabcin ma ba su ji kwata-kwata, baƙi ne kawai ma daga bisa hanya aka kamo su ma, baƙi ne ma. Ba na cikin Tripoli, ya zama dole ne ko ka shigo cikin Tripoli kaɗai za ka iya kai, saboda wannan wuri kaɗai ne ambassade take. Kuma takarda kafin ka zo, kar ka yi wahala ka ce ka zo ba ka samu abin da kake so, abin da shafi haka. Dole ne ya zan ka tabbata kafin ka zo kana da takardar aihuwa da kuma nationalité a Niger, a turo maka su ta PDF wani application, a turo ma, sai ka je wurin masu kwamfutoci su fiddo maka wurin da ake fotuna, sai a fiddo ma su takarda guda biyu, takarda aihuwa da nationalité. Ka zo da su da dinar 735, ka je ambassade nan a Girgarash Trablus a maka, kai dangwale ka wuce. Bayan wata 1 ko wata 2 ko 3, takardar ka za ta hitowa, passport ɗinka, ka ba mai gidanka ya je ya maka iƙama, ka samu zaman lafiya a cikin Libya. Ina so na yi warga bana, ban san yadda zan yi ba. To live kin ga dai tun ɗazu muka buɗa shi, insha Allahu ta'ala, ko da gobe idan Allah kai mu rai ne, zan sabke wanga live video in kace shi daidai inda na yi bayani game da abin da ya shafi yadda mutum zai yi ma takarda, tun takardar aihuwa da nationalité. Wannan bayanin yana nan, zaka saurare shi a cikin YouTube, ka rubuta Al-Amin Ali, tashar nan tana nan. Insha Allahu ta'ala gobe za ku ganin wannan bidiyon, sai ka je ka saurara. Dan bai yiwuwa in ta magana ina dawo da ita, in ta magana ina dawo da ita.
Dalilin da ya sa na zo na yi wanga live ma kenan dai, domin masu kira na, ban san inda suka samu lambobi na ba, ta kira na ake yi, ya zan yi takarda, ya zan yi kaza, amsoshin na gaji da bada su. Ni ba ma'aikacin ambassade ba ne ba, na sa kaina dai ne don gwagwarmaya da kuma kishin 'yan uwana. Takarda idan ka yi fasfuwar tana da shekara 5, igama kuma ta ƙasar Libya, ta izinin zama ƙasar Libya, shekara 1 take yi. Har yanzu suna kamu mana. Ko jiya bayan mun fito daga gidan kason nan, na zo can Suku Juma'a wajen wasu abokaina, suka zo suna bayani, suna cewa an ga wata mota da antenne, akwai batakari a cikinta, kuma yana nuna gidajen da takaru suke, saboda akwai wasu wawayen mutanenmu wai cikin yanayin kamen ga da ake, wasu suka je kuburi suna balo. Kai in ba dabbanci ba da daƙiƙanci naka mutum, ana halin kamu, kame mutane, uwayenka ma suna gida, hankalinsu ya tashi, hankalinsu ya tashi game da kamun ga da ake, wai ka ce za ka je ka buga balo. Ka je inda duniya tana kallon ka. Duk kuma masifar da mutane suka shiga a cikin ƙasar Libya, wala duk da sa hannun waɗanga matsiyata masu buga balo. Allah dai waddan halin ku. Amin ya rabbil alamin, barakallahu fika, ina godiya sosai. Ai ziyarar nan jiya bari, na ji daɗin ziyanta kuma na ji tausayi sosai. Zan gwada na gani, insha Allahu ta'ala. To Allah ya taimaka. To na gode sosai, barakallahu fikum, rabbi yahfazukum jami'an. Jamil, barka da shigowa. Tunda kana da nationalité, abun ne mai sauƙi ne tunda tana ga hannunka. Yanda za ka yi takardar aihuwarka a gida, dole ne a je in baka da ma takardar aihuwa gaba. Amma kuma ta ya ma ka mallaki nationalité baka takardar aihuwa? Sai mun dawo baya. Sai dai kuma in ka baro ta gida ne, in ka baro ta gida ne akwai ta kenan, sai a je wurin masu harkan fotuna. Masu harkan fotuna akwai waɗanda sun san yadda ake tsarin wani application da ake ce ma PDF in ban manta ba. Za a iya a turo maka shi wannan link ɗin shi ta WhatsApp, sai ka je kai ma wajen masu fotuna a cikin wannan ƙasa ta Libi, za su iya su fiddo maka shi wannan takardar aihuwar naka ya fito kamar original, sai ka haɗa su guda biyu da dinar 735, ka je ambassade ka yi wannan takarda ta passport. Faɗuwa ta yi, to Allah ya shige lamarin. To lalle sai an maka takardar aihuwa dole. Kuma yadda za a bi a yi takardar aihuwa, ina ji in ban manta ba, takardar aihuwa ta mahaifinka za a ɗauka da ta mahaifiyarka, in ban manta ba, haka ne ake yi. Sai a je, ba mairie ba, ba ni sunan ga, justice, ina ji justice ake zuwa, can ake abun nan. Wanda baya takardar aihuwa sai ya je ya yi mana. Yanda ake yin nationalité, in ban manta ba, ana ɗaukan takardar aihuwarka ne da ta mahaifinka, in ban manta ba, ita ma sai a ɗauka, ku je can merin garinku sai ku tambaye su ya ne, wani mataki za a biya. To daga nan ana samun waɗanda suke ɗauka sai su kai can babban jiha ta garinku inda abun yake. Ni misali kun gani ɗan garin Filinge ne, haifaffen garin Filinge, amma ba a yin nationalité a Filinge sai Tilaberi, tunda mu 'yan jiha Tilaberi ne, sai a ɗauka a je muna can. Mu a Filinge muke zuwa mu bada, sai a ɗauka a kai Tilaberi, ɗan kwanaki kaɗan haka, sati guda ina ji take ko sati 2, sai a dawo ma da nationalité ɗinka. Ok, kai kana da ma takardunka suna gare ka. To alhamdulillah, yanzu kai watin kuɗi dinar 735. Sannan sai ka je Girgarash, nan na ambassade ɗin Niger take, ko ka ce Highlanders, nan ne ambassade ɗin Niger take. Idan ka je kawai ka shigar da takardunka, ka tambaye su yaya ne, yaya ne, duk za su yi ma bayani. Ka je ka yi dangwalen yatsa guda 10, ka sa komai da komai, suna amsa lamba kama ina ji su aje, saboda in takardunka sun zo za su kiranka.
Ina da magana da kai. Ok, ina jin ka, Ilyasu ko? Rubuto tambayanka insha Allahu ta'ala. Igama wannan mai gidanka za ka yi magana da shi sai ya maka abin da ya shafi igama. Mai gidanka shi za ka yi magana da shi, zai iya nemo maka hal ta yadda za ka yi igama. In baka samu ba, kai dai dan ta tambaya, sannu sannu za ka samu. Shi dai kai mai wannan magana, in dai kana da mai gida shi ya san inda zai bido ma ɓangaren abin da ya shafi igama. Saboda dole ita igama tana buƙatar wanda zai zamo wa shine a kafilinka, shine kamar wanda yake wakilinka. Ba zai yiwu ba a baka igama kai ba kowa kake ba, ba tare da wani kake ba, ɗan ƙasa, ba tare da wani kamfani ko sherika wani abu kake ba, ba zai yiwu ba ka samu igama gaskiya. Dole sai an haɗa da sunan wani abu. Ko tawa gata tana tare da wata sherika wadda ni ban ma san sherika inda take ba, amma wasu ne waɗanda suke abun nan a Misrata suka yi mini ita. To ka kai tanadin kuɗi tunda kana son kai takarda, kai tanadin kuɗi da takardunka kenan. To haliyan dai ina ganin tambayoyi dai masu muhimmanci sun ƙare, sai abin da ba za a rasa ba. Jama'a, na gode sosai da lokacinku. Insha Allahu ta'ala ina muku fatan alkhairi. Wannan shine dalilin da yasa na zo na buɗe wannan live, kuma na gode da lokacinku. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.